بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى.
Allah sarki.
وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Zalika inji Ubangiji ya ce, inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murtashida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro na, yau muna darasi na 9, kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya muku albarka. Akwai wanda ya kamata mu sa su cikin addu'a. Daga ciki akwai wato akwai sarkin musulmi, akwai sarkin musulmi a na uku. Allah ya sa ma rayuwarsa albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya, Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe. Number 1 na farko, Shehu Usman Dan Fodiyo. Allah ya rahamce shi, ya ɗayyaba zuri'a, Allah ya sa mu ma mu yi koyi da irin abin da suka karantar da mu addini. Allah ya gafarta mana mu ma in mun gama da duniya lafiya. Na biyu akwai sarki Kano marigayi late Ado Bayero. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi. Ban ji kun ce amin ba. Allah ya ji kan wato Shehu Usman Dan Fodiyo. Allah ya ji kan sarkin musulmi, Allah ya ji kan sarkin Kano marigayi Ado Bayero. Allah ya ji kan shi, Allah ya gafarta mishi. Sai sarkin Bauchi Dr. Sulaiman Adamu. Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa, ya gafarta mishi, ya rahamce shi, ya sa aljanna makoma gare shi. Sai wato sarkin musulmi wanda Najeriya kenan, wato shine Alhaji Muhammad Sa Abubakar na uku. Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Har yanzu dai mun sake dawa da sarkin Bauchi Ridwan Suleiman Adamu. Allah madaukakin sarki ya sa masa albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Da shauran sarakunan Najeriya gaba ɗaya, Allah ya sa su gama sarautansu lafiya, Allah ya sa masarautansu albarka, Allah ya musu albarka. Sarakunan Najeriya Allah ya musu albarka, da na Yarabawa da na arewaci da dukkan wanda ban ambata ba duka Allah ya musu albarka. Da sarakunan musulunci na Afirka Allah ya musu albarka, da sarakunan musulunci na duniya Allah ya musu albarka. Allah ya zauna mana da duniya lafiya. Sa'annan a mutanen da suke cikin wannan birnin Jos da wanda na ambace su da iyayenmu dattabai, akwai AS Muhammad, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi, Allah ya ramce shi. Akwai Malam Lirwanu sabon gidan ɗan yaya, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi, Allah ya rahamce shi. Akwai babban malami na wato Abdulrazak yaya haifan jatu masa ta rasu, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya ramce ta, Allah ya sanya ta huta. Sai shugaban tafiya wato Sheikh Abdullahi Balalau Doktor, Allah madaukakin sarki ya masa albarka, ya sa ya gama da duniya lafiya. Kar mu manta da Professor Abdullahi Saleh Pakistan, kada mu manta da shi. Allah ya masa albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu ƙwarai, shi ma Allah ya ja kwanansa, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Da shauran duka ustazai, da shauran maluma, da shuyuk, sauran manya-manyan malamai da wanda ban ambace su ba duka.
Professor Isa Ali.
Ya ci arama ya ce ƙwarai akwai babban malami Bello Yabo Sokoto, Allah madau sarki ya sa a gama da duniya lafiya, Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe, Allah kuma ya taimake mu, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Akwai
Professor Isa.
Akwai Abbas Jega, Allah madaukakin sarki ya masa albarka, ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai babban malaminmu, shugaba, mataimakin shugaba na ƙasa, shine Sheikh Usman Isa Taliyawa Gombe, Allah madaukakin sarki ya sa masa albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Sheikh Usman Isa. Isa Taliyawa.
Da shauran dukkan maluma da ban ambata ba, akwai Professor Isa Ali Pantami, former minister, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Ban ji kuna amin ba, ko kuna gaba ne? Amin, ko ba gaba ne? Da shauran doktor doktor waɗanda suke Bauchi, su Disina da dai sauran su Zubairu Madaki, duka wannan muna kusa da su, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Da shauran da wanda ban ambata ba duka, Allah madaukakin sarki ya san su. Muna roƙo yadda suke kula da addini, Allah ya taimake su. Da waɗanda ba mu ambata ba duka sun ji. Akwai babban malaminmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shi ma daga Bauchi, Allah madaukakin sarki ya ƙara ma rayuwa albarka, ya sa a gama da duniya lafiya. Zuri'a kuma Allah ya ɗayyaba su. A rama Yahuza Bauchi, Allah madaukakin sarki ya ƙara ma rayuwa albarka, ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai Hassan Dikko, Dr. Hassan Dikko, Allah madaukakin sarki ya sa masa albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai
Sheikh Khalid.
Akwai Sheikh Yaya mai tauhidi, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai Sheikh Khalid Usman Khalid Bukur, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai Sheikh Sani Yahaya Jingir, Allah madaukakin sarki ya sa albarka, ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai Akwai Sheikh Aliyu Aliyu.
Sheikh Yusuf Sambo. Yes.
Allah madaukakin sarki ya sa albarka, a gama da duniya lafiya. Akwai Yusuf Sambo Rigachikun, Allah ya sa a gama da duniya lafiya, Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe. Akwai limamin fada na Bauchi, ɗan inna ƙwarai da gaske, duka kaga namu ne, Allah madaukakin sarki ya sa albarka, a gama da duniya lafiya. Akwai Malam Sha'ibu na Boddo, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai Malam Ibrahim na Rabi, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Sannan akwai su Ada'u, akwai su Isa Bawa mai shinkafa, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai ustazanmu, wato aramominmu wanda muke nan, akwai arama Mr. Ali, akwai arama Usman, akwai arama Ismaila Hassan Abdullahi, akwai arama Musa, akwai Malam Zakariya. Arama ya ce akwai limami daga gidan gwamna, kun ji daga gidan gwamna ne, ku ce amin. Ai arama na gode maka, daga gidan gwamna Malam Aminu, Allah ya maka albarka. Akwai Doktor Malam Aminu Doktor Aminu Saminaka, Allah madaukakin sarki ya masa albarka, ya sa a gama da duniya lafiya. Babban malamin mu ne, malami ne babba wallahi, akwai tawadi'u, ba ruwansa. Kar mu manta a Mangu akwai su Malam Naziru, akwai su Malam Halliru, akwai su Malam Jibrin, akwai Malam Tukur Almanar, shi ma Allah ya masa albarka. Akwai Doktor Tukur Almanar, Allah ya sa gama da duniya lafiya. Akwai Sheikh Alƙwarai, babban malami ne, Sheikh Algarkawi, ai kun ji ko in ya fara garkawi da ayoyi kawai zaka je na zubawa. Akwai Hasadu Sunna, ya turo mini gaisuwa, kada mu manta da shi. Musa Hasadu Sunna, Sheikh Doktor, Allah ya mishi albarka, ya sa a gama da duniya lafiya. Gero Argungun, shi ma Allah ya ji kansa ya gafarta mishi da ɗansa. Wannan duk da su ake gwagwarmaya, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Imam na Wari ko Port, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai Imam Dogon Karfe, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai Habibu Yaya, Allah al takbir. Akwai Habibu Yaya Ƙaura, babban malami ne, Ƙauran na Mota, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai Hassan Yakubu Musa Sheikh, Sauti Sunna, Sauti Sunna, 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 daga Katsina Keti, Nigeria, shi ma Allah ya ja kwanansa ya masa albarka. Akwai Alaramma Abubakar Adam Katsina, Allah ya masa albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai babban ɗan agaji na Madina daga Katsina, Allah ya sa a gama da duniya lafiya, Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe. Akwai a sakataren alarammomi na ƙasa, wato baban alarammomi, baban karatu, shine Alaramma Ahmed Suleiman, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai Alarama Nasiru Gondu, shugaban alarammomi, Allah ya masa albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai Alarama Bashir daga Gombe, Allah maɗaukakin sarki ya masa albarka, ya sa ya gama da duniya lafiya. Akwai Alarama Yahuza Bauchi, Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka, ya sa a gama da duniya lafiya. Wanda ya rage in ba ku faɗa ba, aramomi suna kusa da ni masu ji, ba su faɗa ba don ba mu rubuta ba. Akwai a takbir. Wallahi in baka mishi addu'a ba sai ka je Kano, wallahi abin nan su kama ka, Hizba su kama ka. Ku daga hannu. Sheikh Aminu Daurawa Kano, kwamandan Hizba, Allah ya ja kwana, Allah ya masa albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Da mukarraban malaman jihar Kano gaba ɗaya, Allah ya muku albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Kanawan Dabo, Kanawan Dabo, Kanawan Dabo, Allah ya muku albarka a kasuwanci, a karatu, a addini, a biyayya, a tarbiyya, a mu'amala, a kasuwanci. Mutanen Lagos, Allah ya muku albarka. Sarkin Yarabawa da sarkin alarammomi na Yarabawa da sarkin malamai na Yarabawa, Allah ya muku albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya, Allah ya muku albarka. To akwai Alfa na Nuruddin na Mangu Local Government, Allah ya sa masa albarka, ya sa a gama da duniya lafiya. Imam Akara, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Oh, Sheikh Abdul Aziz Sheikh Abdul Aziz Yusuf Jos ko?
Yusuf. Yusuf. Jos. Eh, shine Nuru.
Allah yu abun nan JNI.
Eh, Nuru.
Allah ya sa masa albarka. Nuruddin, Allah ya masa albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban tafiya, Allah ya ja kwana, Allah ya maka albarka.
Akwai Dr. Bashir Kano.
Akwai Dr. Bashir Kano, ya shiga daga cikin tawagan malaman Kano, Allah ya muku albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai Guruntu, Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntu ko, Allah ya ja kwana, Allah ya masa albarka. Mai kasuban sunna, mai gemun sunna, mai zuba ilimi da Alƙur'ani da hadisi, Allah ya masa albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai Professor Isa Yalwa, ba ku ce amin ba. Yanzu za mu samu wata ma, ina ga za mu bashi. Allah ya masa albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Dr. Idris Dutsen Tanshi, shi ma Allah ya ja kwana, Allah ya sa a gama da duniya lafiya, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Sai wane ne?
Sheikh Nuruddin Numan.
Sheikh Nuruddin Numan, Allah ya ja kwana, Allah ya masa albarka, Allah ya sa a gama.
Sheikh Muktari Yola.
Sheikh Muktari ƙwarai, a takbir. Sheikh Muktari Yola, Allah ya ja kwana, Allah ya masa albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Marigayi Sheikh Jafar, marigayi Alhassan Sa'id, marigayi Sheikh Bawo Ibrahim mai shinkafa, marigayi Sheikh Ismail Idris, marigayi Adamu mai shafi, marigayi Albani Zaria, marigayi Rabi'u Daura. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Kuma Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi. Wanda ba su ji dukkan mutanen duniya da mutanen Najeriya wanda suka riga mu gidan gaskiya masu imani gaba ɗaya, Allah ya haɗa mu cikin aljanna Firdausi. Wanda ba su ji sunansu ba, Allah ya san sunansu, Allah ka sa su cikin aljanna Firdausi. Allah ya sa duka dottaban duniya, tsoffin duniya duka Allah ya zunduma su cikin aljanna. Duka wanda iyayensu suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wanda ban ambaci sunansu ba, a yi haƙuri sai wani karatu na gaba. A aran mai ce akwai babansa da babanku da babanmu duka da baba ɗan gata, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa mu cika da imani. Akwai kakan Alaramma Isma'ila, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. Da shauran akwai baban Malam Nasiru, Nasiru Musa, Allah madaukakin sarki ya ji kansa, babansa ya gafarta mishi. Akwai Sha'ibu Narkuta, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi. Akwai Nazifi, iyayensa Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Da sauran iyayenku kuma Allah ya sa a gama da duniya lafiya. To Shehu Buba, Shehu Buba, kun ga mu sa shi cikin addu'a. Yanzu inda ake tsadan gado da katifan nan, zawarawa 33 ya musu aure, za mu zo mu sa nan mu zaɓi kamar guda 20 shi ma ya musu aure a nan. Allah ya ƙara ya ja kwana Shehu Buba, Allah ya ja kwana Shehu Buba, Allah ya ja kwana 'yan takararmu na Najeriya, Allah ya ja kwananku. Rabi'u Musa Kwankwaso, Rabi'u, Allah ya ja kwananka. Atiku Abubakar, Allah ya ja kwananka. Duk wanda yake fitowa neman takara na ɗan majalisa ko ɗan ko senate, Allah ya ja kwana, Allah ya muku albarka. Senatocin Najeriya, Allah ya muku albarka. 'Yan majalisun Najeriya, Allah ya muku albarka. Kansilolin camominmu na Najeriya, Allah ya muku albarka. Akwai Shehu
Masoyinka Dr. Abubakar Lajida.
Akwai Dr. Abubakar Lajada, Allah mada sarki ya sa masa albarka. Akwai Katikan Toro hakimi, Allah ya sa mishi albarka. Akwai hakimin na Boddo, Allah ya sa mishi albarka. Da sharar sarakuna da masu anguwanni, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Kai, duk wanda ban ambace shi ba, wannan manya-manyan makarantu da makarantar Al'imam, shi principal shugaba, Allah ya mishi albarka. Albayan, Allah ya mishi albarka. Sunna Academic, Allah ya masa albarka. Dr. Ibrahim, Allah ya masa albarka. Dr. Abdulrahman, Allah ya masa albarka. Da shauran doctor doctor ɗinmu na Najeriya duka, Allah ya musu albarka. To mu ci gaba yanzu, shikenan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mu ci gaba ko?
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Allah sarki. Abin da yasa ya ce zalika, mun ambaci waɗannan abubuwan da muka laburta muku, mun ambata muku yadda ake yin halitta, mun ambata muku yadda ƙasa in ta mace take rayuwa, mun ambata muku yadda ake girgizan ƙasa, mun ambata muku yadda mace za ta haifar da yaro ta jefar, mun ambata muku mace mai goyo ita ma za ta jefar da yaro, mun ambata muku da matasa da samari da dattabai za a falla da gudu ana tangaɗi kamar an sha giya. Mun ambata muku dalilin ambata muku waɗannan da wannan girgizan ƙasa da wannan rayawa da yadda ake raya mahaifa. To mun ambata muku zalika bi anna Allah, cewa wanda yake yi wannan, huwal haqqu, shine Allah, asabitun tabbatacce, adda'imun madawwami. Kun gane? Huwal haqqu shine gaskiya. Wa annahu, cewa shi Ubangiji, yuhyil mauta, shine zai rayar da dukkan waɗanda suka mutu, wanda ka sani da wanda baka sani ba, da wanda ya ƙone da wanda aka ƙona shi, da wanda dabbobi shark ko whale suka haɗe shi, wato ya zauna a cikin cikinsu, ko waɗannan namomin daji suka kashe shi suka cinye shi, da wanda ainihin ya mutu a gida, da wanda ya mutu a air crash, wato a hatsarin jirgin sama, da wanda ya mutu a hatsarin jirgin ruwa, da wanda ya mutu a hatsarin mota, da wanda ya mutu a Ebola, da wanda ya mutu a ciwon Lassa fever, da wanda ya mutu a waɗannan virus cututtukan nan, To Allah ya ce duka idan kiyama ya tsaya babu maganan wai wannan yana da ciwon tuberculosis ko menene closis, a wannan ciwon fuka, wannan yana da virus Ebola, wannan yana da ciwon lasa, cewa a farfajiyar kiyama ba zai tsaya kusa da ni ba. Ce kai, kar ka tsaya kusa da ni, ka samu protector ka saka wannan abin da zai kare ka saboda wannan tsayuwar kiyama ba. A'a, duk kowa zai tashi mai lafiya ne idan an tsaya kiyama. Kowa zai tsaya. Yuhil mauta, Allah ce ni ne zan tada matattu. Abu Hurairah ya ce mala'ika yana riƙe da ƙahon, ya kyalle idonsa, yana kallon ƙarƙashin al'arshi na Ubangiji, yana jiran command, yana jiran umarni ya busa wannan ƙaho ɗin kawai. Ƙahon kuma tana da ƙofa guda uku, mabusi, wato ƙofar da za a busa guda ɗaya ne farko, amma yana da ƙofofi guda uku. Ƙofan farko wato shine wanda za a razana mutane a firgita shi, shine wannan na suratul hajji wanda Allah ya ambata ayyuhan nasu ɗin nan da ke cikin ayyuhan nasu guda 20. Sai busa na biyu wanda za a yi kowa za a ce ya mutu. Akwai wanda iska mai sanyi in ya taba dukkan mumini zai mutu. To wannan busa da za a yin kowa da kowa zai mutu, da bakin fata da yar jan fata da karkace wai annoban, a'a wannan annoban ana yi a Japan ne, a'a wannan annoban ana yi a China ne, wannan annoban ana yi a Europe ne, wannan annoban ana yi a G7 ne, wannan annoban ana yi a Arab ne, wannan annoban ana yi a Afirka ne. A'a, in an busa da Afirka da waɗannan ƙasashe duka za a mutu. Sai busa na ƙarshe shine wanda za a yi na zulzulatul aradu, shine in an yi busa na uku wanda kowa zai fito, wato zai fito daga cikin wannan ƙasa ɗin, in ji Allah. To idan an fito da dabbobi da mutane, amma busan farko wanda ya riga ya mutu yana nan yana kwanci, shi bai ma san an yi busa ba. Shuhada da wanda ya mutu, kakanki da ta mutu, gwaggonki da ta mutu, busan firgita mutane na ayyuhan nasu nan duk su ba su san ma an yi busa ba. Busa na mutuwa biyu duk ba su san an yi ba, sai dai ka mutu ka je ka kai ma a kai ka kabari. Busa na uku shine kowa zai sani. Ina fata kun gane. Yanzu kun gane bayani akan busa na ƙaho? Abin da ya rage, menene yake fita a ƙahon a busan ƙarshe? Suka ce abin da yake fita shine ya ku wato jijiyoyi da kuka narke kuka zama ƙasa, ya ku fatan jiki da kuka narke kuka zama ƙasa, ya ku gasussukan jiki da kuka zama ƙasa, ya ku faratu da kuka zama ƙasa, ya ku kaza kaza da kuka narke. In ka je kabari, wani rana a kabari zaka ga ana kwashe ƙashin kabari, a kwashe mutum sai a canja mishi rami. Ko in an zo za a yi hanya, ƙasusuwan da suke kabari suke kan titi, in gwamnati za ta yi hanya, shari'a ya ba da dama a kwashe in an tone, amma a tone a hankali. Akwai gawan da baya rubewa. Shi yasa in kin iya Qur'ani zai wahala ki rube a kabari. Ana samun wanda zai rube, amma mahaddata ba su cika rubewa ba. Annabawa ba sa rubewa. Haka kuma wanda ta bi tsoron Allah, ta yi biyayya ma mijinta sau da kafa, gadan-gadan, Qur'ani, hadisi, fiqi'u, biyayya ma miji. Hello sir, what do you eat? Me zaka ci a Ramadana? Zaka ci me? Zan ci kaza, zan ci koyi, zan ci kaza, zan ci alele, zan ci yar tsululu. Kata ce ni na gaji, zan ci yar wake, ni zan ci ga yau kuma mai gida me zaka ci? Mace wayayyen mace za ta tambaye miji me zaka ci. Ba haka kawai zaki dankara masa tuwo miyan kuka ki maka mishi mara uku ba. Tuwo miyan kuka ki jabbara mishi da wake a ciki. Ce mai gida gashi na kawo maka. In an ce haba biyayya ma miji, ai na dankara mishi mara uku na kawo masa na tuwo. A'a, ba haka ba. Tambaye shi me kake sha'awa. Dan adam nan da kuke gani yana sha'awa. Wata rana miyan alayyaho, wata rana miyan kubewa, wata rana miyan kuka, wata rana miyan dargaza a miyan karkashi, wata rana miyan danaje, wata rana miyan albasa, wata rana miyan abun nan, miyan fure, wata rana miyan tafasa, wata rana miyan zogale, wata rana miyan abun nan, miyan dage-dage. Ba haka ba? Wata rana pepe chicken kawai za a yi ranan. Wata rana pepe meat kawai za a yi ranan. Wata rana kawai abin da yake sha'awa donut yake sha'awa. Wata rana sha'awan wato masara yake sha'awa kawai a gasa masa masara, mata ta gasa. Kar ki gaji ki ce masara ta ina zan gasa masara, ina ni kuma ka cika kwaɗayi mai gida, yau kuma masara. Ba a ma mai gida haka.
Da mai gida ya faɗa wake up, tashi ki je ki yi aiki da wuri, ki girmama mai gidanki kamar sarki. Ka taba gani ka zo gaban sarki kana magana da izili? Ai dogaraye za su zana ka da bulala tuni. To haka ake so mata ta zama tana girmama mijinta kamar sarki. Kun gane ko? In ta girmama shi ta yi ibada. Wanda ya ce a yi sallah shi ya ce ta girmama shi. Wanda shi ne ƙarshen annabawa na duniya, the end, shi ne ya ce ta girmama mijinta. Haka in kin girmama mijinki, kin girmama manzan Allah. In kin girmama mijinki, kin girmama Allah. In kin saba ma mijinki, kin saba ma Allah. In kin saba ma mijinki, kin saba ma manzan Allah. Wa man ya'si Allah wa rasulahu.
يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Ɗaya aya ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu.
ومن يعص الله ورسوله فقد
Fa inna lahu nara jahannama.
فإن له نار جهنم خالدا فيها.
Wa man ya'si Allah, har yanzu kuma in dai kana so ka caje kwakwalwar ɗalibai, to kai irin wancan Qur'an bil Qur'an kenan.
Na'am.
Mu dan yi ne?
Muje. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
To za mu yi Qur'an bil Qur'an, bari mu dan ja kaɗan. To.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا
Mubina.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
To yanzu abin da nake so, main point ina, menene ƙahon yake yi? Shine ya ku jijiyoyin jiki da kuka zama ƙasa, ya ku gasu suka jiki ba faratuna, inna Allah ya amurkum, Allah yana umurtan ku an tajma'u, wato ku haɗu za ku je filin judgment. Allah ya ce to wannan lokacin dama an riga an canja wannan ƙasa ɗin, wannan ƙasa an canja ta, an naɗe ta kamar tabarma.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Wato kusa abin mamaki, idan aka yi busan firgita wannan, aljannu sai su haura sama. Kasan su suna da fiffike, akwai masu fiffike, akwai masu rikida su zama maciji, akwai masu rikida kuma wanda ba za ka gansu ba ma kawai. To in sun rikidan nan, wani sai ya haura sama, sai sama kuma ta banko shi, sai a dako shi, sai dawo ƙasa. Ta nan ba gujen tsira, ta nan babu. To wannan na firgitan nan shine wanda mutum zai ce ina ma da ya mutu, saboda wanda suka mutu su ba ruwansu. Kun gane? Bala'i kan bala'i. Kai, kun san bala'i kuwa? Bala'i ba kyau fa. Ku nemi tsari. Wannan fa duk assignment ɗin wannan ɗan razana da kuke yi a duniyan nan, ɗan assignment ƙanƙani ne. Kuma masifa baya ƙarewa a duniya, sai dai summa ba'ada, summa ba'ada, summa ba'ada, har lokacin mutuwan ka yayi. Allah sa mu cika da imani.
آمين.
Kawai addu'a za ku dinga yi, amma wannan masifa ana danne ta, wata kuma masifa za ta bullo, alamomi har tashin alkiyama. To ba gashi yanzu kowa ya tashi skeleton kwarab kwarab, gashi kowa ya tashi da naman jiki. To yanzu rikicin tashin kiyama ya ballo. Ba maganan girki, ba maganan cin tuwo. Kai wannan in bala'i ya bala'i, ba maganan shan ruwa, ba maganan cin tuwo, ba maganan girki, ba maganan saka kaya. Nana Aisha ta ce, o yanzu wannan ranar duka tumbur loba. Ya ce haba ke yar uwar kufata, ana kai yayi zafi, wannan shine original kan zafi. An firgice. Ina ma za ka zauna kana kallo, za ka ce wai ga wani ladani angon ku can, ga principal.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Allah ce ranar za mu canja wannan ƙasa ba wannan ƙasa ba, za mu canja shi. In muka canja shi, ai malaman tarihi sun ce ƙasan nan zunubi ya ɓaɓɓata shi. Ko wannan dutse da aka saka a jikin Ka'aban nan, wannan dutse menene sunan shi?
Hajar
Hajar al-Aswa. Ai fari ne tas. Da Annabi Adamu yana saukowa da dutsen, yadda malaman tarihi suka ce, yana saukowa da dutsen, Firgitan sai dutsen ta subule. Aka nemi dutsen nan, dutsen nan ta sullube. Kusa abin da ya faru? To lokacin da Annabi Ibrahim ya yi gini, wannan wanda ya faɗa Suddi shi ya kawo wannan labari. Suddi kuma yana daga cikin, wato yana daga cikin sahabbai. Kun gane? A cikin malaman nan. Suddi ya kawo ya ce sai Annabi Ibrahim bayan da ya gama gina ɗakin Ka'aba, sai yana neman dutse, yana neman dutse, sai ce je ka nemo mini wani dutse mai kyau wanda za mu nema mu saka. Sai Jibril ya kawo masa dutsen. Annabi Ismail yana ɗan zagayawa kawai sai ga dutsen nan an kawo. Shine Annabi Ibrahim, shi Annabi Ibrahim sai ya soka ta a wannan wurin, sai ya soka ta a wannan position. Ku bari in na zo karatu next za mu zo magana kan hajji, zan gaya muku yadda abun ya faru insha Allah. To wannan dutsen ai in kun gan shi yanzu kuna ganin alaman shi da haske baki wuluk za ku gan shi yanzu. To dottin hannun mutane ya tattaba, dotti ya tattaba shi, shine ya dishe, amma fari sal ne. To haka waɗansu malamai suka ce ƙasar nan duk najasa ya taɓa, zunubai, an kashe mutane, an zubar da jini, an kashe mutum bai ji bai gani ba, an kashe mata tana da ciki, an kashe ta bata ji bata gani ba, yara ƙanƙanana ba su ji ba su gani ba, ko Allah ba su saba mishi ba, an kashe su. Tsohuwa, tsoho kam ina zai iya faɗa, tsohuwa baya iya cacan baki, idon sama yana ya fara makanta, baya gani, tsoho yana kwance, an kashe shi da yunwa, an kashe shi da cutlass, an kashe shi da fatanya, an kashe shi da adda, an kashe shi da bindiga, duk an kashe shi. Allah maɗaukakin sarki, duniyan nan kun cika ta da zunubi, zunubi ta ko'ina. To tun da kun yi wannan, Allah ce za mu canja wannan ƙasa, ba wannan ƙasa ba, za a canja ta. To bayan an canja wannan ƙasa, Allah maɗaukakin sarki ya ce to wannan lokaci, to in an girgiza ƙasa ɗin, in an hura na uku, to shine yuhyil mauta. Allah ya ce zan raya dukkan wanda suka mutu, duk wanda suka mutu. Tashin kiyama wanda za a tashi nan duka kuma har da shuhada za su tashi. Kaga busan farko shuhada suna kwance a kabari, duk wanda suka mutu suna kwance ko? To wannan tashin da za a yi busa na ƙarshen DN, kowa zai tashi har da annabawa. Duk annabawan da kuka sani ba sa nan, sun mutu, duk za su zo wannan farfajiyar kiyama. Idan an tsaya sai Allah ya yi wofi da mutane, sai yi wofi da mutane. Kun gane irin shi? Ka zo irin wajen mutum ɗin nan, ko ka zo abin nan, sai a ce to ɗan zauna a nan, ana zuwa a barka. Ba wai Allah ya manta ba ne. Shikenan ana zaune, kai rana ya yi yawa ta fasa. Ga mata masu cin mutuncin mazajensu, ga mata masu lalabe aljuhun mazajensu, ga mata masu ainihin wato lesbian, ga mata masu lesbian, ga 'yan gay, ga 'yan zina, ga 'yan ludu, ga 'yan bisexual, ga 'yan transgender, ga 'yan fashi, ga 'yan kidnapping, ga 'yan sata, ga 'yan wato 'yan kisa, ga 'yan shan jini, ga 'yan cultism. Duka an taru a wannan farfajiyar kiyama. Ga na Allah, ga ƙungiyan Allah, ga ƙungiyan shaidanu, ga ƙungiyan 'yan wuta, ga ƙungiyan 'yan tozon a arafi, ga ƙungiyan 'yan aljanna.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
Allah ya ce wataral mujrimina, suratul Ibrahim. Allah ya ce zaka ga wato mujrimina, wato zaka ga wataral mujrimina, zaka ga wato criminal, wato wanda ya zo ba imani, ya zo da ayyukan zunubi tsibiri tsibiri tsibiri, ya zo da aikin zunubi, wanda shi kullum yana so ya kashe mutum, wai in bai kashe mutum ba ma har haushi yake ji, wai yau bai yi kisa ba. Kai, manzon Allah ya ce dabbobi, ya ga wani yana kashe kwari, yana kakkashe su da wuta, ya ce ba a kashe kwari da wuta. Ko akuya na gidanka ne ba a so ka kama kanta ka murɗa ka kashe. Da wanda suke sama jaki buhu a goshi a kansa, sai su ɗauko guduma su buga su fasa kansa, duka wannan ba a son irin wannan kisa. Da wanda suke sama kare buhu a kansa, su ɗauko wani abun bugawa su fasa kan karen, wannan ba a son irin wannan kisa. Allah ce in za ku yanka dabba, ku yanka shi kuma ku wasa wukan domin ya yanku da sauri, kada ku ji tausayinsa. Da haka bellantana da wanda zai zo ya ɗaura ma musulmi ko ya ɗaura ma ɗan adam taya a jiki, ya ɗaura masa, ya kunna masa wuta, yana wutsulu wutsulu wutsulu, ba azaba da wuta. Allah ce ni adda azaba da wuta. Duk wanda ya yi azaba da wuta ya jira tambayan da Allah zai masa.
Allah ya ce ni Allah, ni adda azaba da wuta, ni nake azaba da wuta. Wani kafin ya fita daga cikin ɗaki ma an kunna ma ɗakin wuta, sai dai ya fito wuta ya kama jikin shi, wayyo wayyo wayyo, ba wanda zai kashe shi, haka zai mutu. Duk za a tsaya farfajiyan kiyama. Duk wanda ya kashe wani rai, idan an tsaya farfajiyan kiyama kuma ran da ka kashe ta ɗin nan za ta zo ta ci kwalanka, ta ce na ka kashe ni mai na maka, ka kashe ni mai na maka. Idan namiji ne, ka kashe ni mai na maka. Ka yi bayani gani a gaban judgment, gaban alkalin alkalai. Shine ya ce alaisallahu.
أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Ashe ba ni ne mai fiyayyen mai hukunci ba? Duk wani alkali ni ne alkalin alkalai, shine Allah. Sai ran nan ya ce gashi nan shine ya kashe ni, Allah tambaye shi dan me ka kashe ni? Gashi bai biya diya ba, gashi bai yi azumi 60 ba, gashi kuma bai ainihin wato bai istighfari ba, ya yi kisa yana buƙata gobe ma ya ƙara kisa. Ta yi kisa tana gobe ma ta ƙara kisa, tana tunani. Ta ɗauko poison ta zuba ma kishiyarta, ta ɗauko poison ta zuba ma kishiyarta cikin ta zube, ta ɗauko poison ta zuba ma kishiyarta su ci su mutu da mai gidan gaba ɗaya, ta ɗauko poison ta zuba ma mai gidanta don ya kare ƙara aure, ta ɗauko poison ta zuba ma ainihin mutanen gida dangin miji gaba ɗaya duk su mutu, ta ɗauko poison ta zuba ma ainihin wato maƙiyanta duk ta zuba musu poison. Laifi ne a addinin musulunci. Ko laifi ne a addinin musulunci ka ɗauko gamali ka zuba a cikin ruwa don dabbobi su sha su mutu. Laifi ne. Saboda haka laifi ne ka cunna ma daji wuta, akwai makabarta a wurin, laifi ne al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a cunna ma makabarta wuta, sai dai a je a nome ko a share ko kuma a gyara, saboda bayin Allah suna kwance a wurin. Saboda haka sai Allah maɗaukakin sarki ana tsaye a wannan farfajiya, Allah sai ya kofi da mutane, sai a danno runduna runduna. Haka Annabi sallallahu ya faɗa a cikin hadisi. Sai a danno a dando dandazo al'awwalina wal akirina. Kun san abun mamaki? Hadda ya juju da ma juju, hadda aljannu.
قل إن الأولين والآخرين
Gaya musu mana mutanen farko da mutanen ƙarshe.
لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Za mu tara ku da ƙwanku da ƙwarƙwatanku, za mu tara ku ila miƙati, zuwa ga wani wuri wato sananne, shine farfajiyan kiyama.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Bayan mun girgiza ƙasa girgizawa ɗaya, in ji Allah.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Za ta fidda dukkan abin da masu nauyi a cikin ƙasa, da kwai da kwarkwata, wato da kwanku da kwarkwatanku da dabbobinku da hatta aljannu ana yi suna mutuwa, amma ba sa mutuwa da wuri, sun fi mu yawa ne. In sun mutu a ƙasa suke komawa, ko ba ka ba? To Allah ya ce to za ku zo wannan farfajiyar kiyama, in an tsaya gaba ɗaya sai a danno dandazo. Manzon Allah ya ce haka za a zo a samu Annabi Adamu. Annabi Adamu, kai ne annabin farko wanda aka kera halittarka, aka zo ya shiga kunne, ya shiga kunne, ya shiga hanci, ya shiga baki, ya gangara ya zo ƙirji, ya gangara daga nan Allah ya sai ka danna aticawa, kai gode wa Allah, ka gode wa Allah kafin sauran ran ya gangara ya zo yana waist ɗinka, kafin ya gangara ya zo kafan ƙarƙashin kafanka, wato didiga diganka, kana sauri zaka tashi. Allah ya ce kai ɗan adam kana da gaggawa, me yasa kake gaggawa? Dakata. Annabi Adamu ya kasa tashi, sanda aka gama ƙarasa ran sannan Annabi Adamu ya tashi. Tsawon shi zira'i 60, faɗi zira'i 7. Ba haka Annabi Adamu, ka roƙa mana Allah, roƙa mana Allah a je a yi mana gaggawa mu je mu yi hisabi. Ga ƙishin ruwa, ga rana, ga zafi, ga yunwa, ga wahala, ga damuwa, ga baƙin ciki, ga azaba ta sama, ta ƙasa mutuwa, ta kudu mutuwa, ta yamma mutuwa, babu mutuwa. Ka roƙa mana Allah, mu in wutan ne mu san za mu shiga wuta, in aljannan ne mu san aljanna za mu shiga. Ya ce ahab, ba ku karanta a cikin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ku karanta a cikin Alkur'ani mai surori 114, basmala 113 ba, wanda aka saukar ma annabin ƙarshen zamani, farin jakada mai babban masallaci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda laifi ne in aka ce Muhammadun Rasulullah dole ka ce sallallahu alaihi wasallam. Ba ku karanta.
Ba izhab ila ghairi, ku tafi zuwa ga wani na. Yo, sai a danno sai zuwa ga Annabi Nuhu. Na tsallake sai Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ga sunan sun do dandazo an zo. Annabi Nuhu, annabin Allah, roƙa mana Allah, ga dabbobinmu, ga munan, ga mu ma kanmu, ga 'yan Asia, ga 'yan Africa, ga 'yan North Africa, ga 'yan ainihin Europe, ga 'yan America, ga 'yan ina ina, duka an taru a farfajiyar kiyama. Babu maganan technology, babu maganan pharmacology, babu maganan gynecology, babu maganan ainihin orthopedic, babu maganan ainihin wato midwifery, babu maganan waɗannan courses, babu maganan 'yan scientists, babu maganan agric, babu maganan wato ainihin wato tattalin arziki ko kuma tattalin economic wanda za a yi a ce babu. Wannan farfajiya lokacin kowa kwakwalwar mutum zero, babu malami na scientist, babu malamin Arabiya. Kun gane wannan farfajiyan kiyama, kowa kowa mutane, kowa ya zama kai ɗaya, ba ka fi ka ba, ba ka fi ni ba. Dukkan mu mutanen duniya 'ya'yan Annabi Adamu ne. An yi wannan farfajiyar tsayuwar kiyaman har da Kiristoci, har da Musulmai, har da Jude, har da Buddha, har da Hindu. Duka waɗannan addinai da suke duniya guda 4,000 ne. Duk wannan farfajiyar kiyaman za a tsaya, manyan addinai su ne guda biyar. Su ne addinin Musulunci, shine addinin Christianity, shine addinin Buddha, shine Jude wato Hindu, shine ainihin Yahudu, addinin Yahudawa, sai Farisawa, Persian, Farisawa. Waɗannan su ne manyan addini a duniya, amma akwai sauran addinai da yawa. In na zo wajen su zan irga muku kamar guda 30 ko 20 in irga muku su, domin ya zama ilimi ne, ya zama lesson a gare ku. Ana wannan farfajiya da musulmai, ba a ce wai musulmai bane zalla a wannan farfajiyan, har da Kiristoci, har da pagan, har da aljannu, har da aljannu gajeru, har da aljannu dogaye, har da aljannu masu shiga jikin mutane su haukatar da mutane, har da aljannu masu robbery, har da aljannu masu sata, har da aljannu masu sa mutane ayyukan da ba kyau. Ga mu nan, Nuhu, kai ne annabin Allah, ka yi shekara 1700. Hadisin Ikrama. To me kuke so? Don Allah ka roƙa mana Allah mu musa inda za mu tafi. Ya ce ba ku karanta ba, ni ne wanda Allah ya raba duniya, dalili na ne ruwan na aka raba duniya. Da duniya babu inda zaka je ka hau kwale-kwale ko ka hau ship ko ka hau flying boat, babu. Ko ina da doki ko da raƙumi ko da jaki ko da alfadari kawai zaka hau. Ko ina ba ruwa da zaka tsallake. Dalili na ne aka yi River Niger, dalili na ne aka yi River Benue, dalili na ne aka yi River Kaduna, dalili na ne aka yi Atlantic Ocean, dalili na ne aka yi Bahar Lin, dalili na ne aka yi Bahar Muhit, dalili na ne aka yi wato Baharul Kanzam, dalili na ne aka yi Red Sea, dalili na ne aka yi Baharul Ahmar, dalili na ne aka yi Arabian Gulf, dalili na ne aka yi Philippine Sea, dalili na ne aka yi kai waɗannan tekunan nan duka dalilin ruwan ɗofana ne aka raba su. Da tekun ɗaya ne. Ba ku ji ba, tun mutanen duniya sun mutu sai wanda suka tsira a cikin jirgi. Kuma yanzu Allah zuri'a na ne waɗannan suka fit daga ‘'ya'yanan nan ne Allah, ‘'ya'yana ukun nan su ne suka fitar da Ham da Yafisu da kuma Barbar, shine Sudani. Kun gane ko? Baƙaƙen fata daga zuri'a na ne. Don haka ni yanzu ni ma ina tsoron Allah, ina tunani, na yi addu'a na ce fafatahana
فتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Wa fajjarna al-arda.
فجرنا الأرض عيونا.
Saboda me?
فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Da ce rabbi inni la tazar ala al-ardi.
لا تذر.
La tazar haka.
رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Me zai musu?
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Menene yake so? Ai bai kare bayan duka labarin ne.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Ubangiji, ni ne na gaya musu a cikin Alkur'ani, na gaya musu wato inni da autu qaumi laylan wa nahara.
إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Me ya musu?
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Sai me ya faru?
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم
Wa asiru wastakbaru istikbara.
واستكبروا استكبارا.
Thumma inni da'awtuhum jihara.
إني دعوتهم جهارا.
Me ya musu?
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Me yasa suka ji haushi na?
قلت استغفروا ربكم إنه كان
Ghaffara. Sai ya ce to kun ji a cikin Alkur'ani, al'umman manzon Allah, da aljannun da kuka biyo na zamanin manzon Allah, da aljannun da kuka yi zamani da ni, da kuka yi zamani da sauran, to ku tafi zuwa wani, ni ba na iyawa, bari mu gangaro, na yi jumping. Sai suka danna wajen Annabi Isa dan Annabi Musa, wanda kuke cewa kalamullah, kalamullah. Annabi Musa, muna roƙonka don Allah, ga aljannu, aljannu zaka ji maganar su kuma zaka gan su a ranar. Muna roƙonka, ga dabbobi, ga mutane, dabbobi sun tsaya. In kai mai imani ne, ko dabba ne take jin kishin ruwa, wallahi sai ka ji tausayinta. Ba daidai ba ne yanzu cikin Ramadanan nan abinci inda yake wahalan nan, kar ku ce wai ku in kun samu abincin da kuna da mudu 30 wanda kowane rana za ku raba mudu ɗaya, kar ku yadda ku raba abincin nan ya dawo mudu 15. Ku yi amfani da kwata-kwata, ku ba ma 'yan uwanku musulmai kwatan, Allah zai buɗe muku, Allah zai ba ku arziki. Kada ku yadda ku ce wai ku tunda kuna da mudun suga mudu 30, wato ya ishe ku wata cur, don haka ba ku bukatan siga da sai kun je kun saya. To kun bar 'yan uwanku, ku raba sugan nan ku mai da shi mudu 15, ku yi economic, a gaya ma yara da 'yan mata da matan gida, a ce to ku yi haƙuri, shan shuga yau ba za mu sha da yawa ba, akwai 'yan uwanmu mabukata, mu raba musu wannan suga, akwai masu buƙata, bari mu ba su mu ma mudu 15 nan, ka samu gida 15 ka ba su mudu ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Wata in ka bata suga ka kai ta haji, wata in ka bata shinkafa mudu ɗaya ka mata wato ka mata goma ta arziki. Wata in ka bata wato wata in ka bata kuɗi a cikin Ramadana 5,000 ko wani abu ta yi cefene, wato ka yi mata sallan, ka yi mata ƙaramar sallah. Me yasa ba za ku ɗauki abubuwa ba ku taimaki ƴan uwanku musulmai? In an muku magana ku ce sai masu kuɗi. A wannan lokaci da irin wannan yanayi da irin wannan zamani, kowa zai taimaka ma ɗan uwansa ne. Na kusa ya taimaka ma ɗan uwansa, wanda ya fi wani. In kana da mudu 2, dawo ka koma aiki da mudu 1. Mata kun ƙware wajen economic, mata kun ƙware wajen tattali, mata ku samu tsoffin mata dattabai su ba ku shawara. Za ku yi amfani da mudu 2, mata su koya muku ku yi adjusting, wato ku rage shi sai ku dawo ku yi amfani da mudu 1. Ko ka sha siga baka ji sugan nan ta yi ramba a bakinka, in ka yi domin Allah, mumini mumina, bawan Allah ya ci dalilinka, albarkan Allah zai cin maka. Ko ka ji suga ko baka ci suga ka ji daɗi ba, za ka kwanta a duniya. Shinkafa a ranar ma wani yake noman shinkafa ranar da ka mutu. A ranar wata injin shinkafa take sussuka, ta je injin shinkafa tana faɗa da mai injin shinkafa ba gama sussuka mata ba. A ranar wata take tsintan shinkafa ma za ta dafa a ranar. Kai! Idan ka mutu a ranar ma shinkafan ma za a zo a dafa a kawo ƙofar gida ma mutane. Kuna zaman makoki, to ga dan shinkafa, ga Alhaji wani ya kawo buhu 2 shinkafa, Alhaji wani Allah ya albarka. Daga nan kai ma kana dan kurban shi, kana dan ka aika loma shinkafa, Alhaji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi. Ma kana cin loma shinkafa, to ka daina cin shinkafan mana kai ma. Wannan rana haka za a je a zauna fa. Da masu fitowa ƙofar gida, sugan nan da ka kika ba mu mutane, sugan nan shine za a zo a yi shayi da safe, a cika langa-langa, bokati bokati ana kawa. Su wane ba suna ƙofar gida, ga suna a kawo musu kin abun nan. Wannan ya ce a ni ai na fi son dan Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ɗan miƙo mini kofin Lifton nan guda ɗaya. Kai kana nan ana tattalla maka mari a kabari. Wannan ya ce a ɗan zuba mini, ga abokina, ɗan zuba mishi kofi ɗaya shi ma. Kana tsammani in Allah ya rubuta ka za a maka duka a lahira don in ya zo ya taziya sai a barka? Wai gaya maka? Don kin je kin ci mutunci, kin yi laifin muka, don an zo an taru a ƙofar gida, an ci, a ci jollof, a ci rice, a ci chicken pepper, a ci beef, a ci taliya, a ci indomie, a ci spaghetti. Na rantse da Allah, in baki je da imani ba, duk wannan abin da kuka yi wasted ne a wajen mala'iku. Na ruwan mala'ika da indomie? Ina ruwan mala'ika da makaroni? Ina ruwan mala'ika da basmati? Ka taba gani a anguwanka, ka taba gani mala'ika yana cin basmati? Ba za ku tsaya ku bi dokokin Allah ba? Me laifin malamai don sun gaya muku ku bi dokokin Allah? Me laifin masu fasara don sun fasara muku sun ce tashin kiyama akwai balbalin mala'iku, ji tsoron Allah? Me laifin malamai don sun gaya muku cewa ku zauna da mazajen ku lafiya ku samu aljanna? In kun zauna aljannan za ku ba su ɗaki ne a wajen? Lokacin da matan aljanna suke miki rarrashi, suke miki tafsa, kika zama shugaban aljanna, ai sai kin ga dama maza ki tuna da su. Ba daidai ba ne. Saboda haka idan Ramadana ya zo, kowace ce wanda take da mudun masara 10, ta roƙi mijinta, ta lallashe shi, ta mishi wa'azi, ta ce a cire mudu 3 a yi sadaka, za mu rage ci. Wanda take da mudun shinkafa 10, ta rarrashi mijinta, ta ce a yi lallaba, 10 nan ba sai ka karo ba, 10 nan zai ishe mu abin da kake so, amma bari mu ba da uku sadaka, amma kai za ka bayar mai gida, nuna gidajen da kake so a bayar a bayar, mu za mu lallaba irin mu na mata za mu yi dabaru, mudu 7 nan zai ishe mu yayi abin da aikin mudu 10 zai yi. Mudu 10 na siga da mai gida ya kawo, mai gida mudu 7 za mu yi amfani da shi a madadin mudu 10. Mudu 7 ukun nan ɗauka mai gida, wani gida da wani gida kake so a bawa, ka nuna mai gida, a nuna. To in an yi haka za a samu sauƙi. In kun ce sai mai attajiri ya turo, ina attajiri ya san ku? Dangote ko ya taimakawa, in yana ku je ƙofar gidansa kullum ku ga inda ake dafa abinci a gidan Mariya Jatumarsa, ku je ku ga akalla mutane ba sa kasa mutum 500 every day. Allah ya saka musu da alheri. Kowane mai kuɗi da kuka sani, haka gidan Ɗahiru Mangal shi ma za ka ga suna bayarwa a wani gida a je ana dafawa, mutane akalla kowane rana ba za su kasa cin mutum sama da 100 ba, ko na faɗa wanda suke ji na sun sani. Ku tambayi AA Rano, shi ma akwai taimako da yake yi wanda ba ku sani ba, to ya sani, ya san ka ne. Kwanakin baya trailer trailer aka dinga rabawa nan Jos, ya dinga rabawa shi ma Rano. To in ka ce wai akwai mai kuɗin da bai san kana nan ba ma a duniya, bai taɓa ganin ka ba, sakonsa ya ba da taimako, amma saƙon saboda population ya yawa, mutane dambu ya yi yawa, baya jin mai, saƙon ba zai iso gare ka ba. Ku talakawa abin da kuke da shi shine za ku ɗan rage. Kar wani a ɗauko buhun shinkafa a bashi ya haɗa kuma ya ƙara nema zai haɗa da na wani ya haɗa. Haba, wannan wani irin zalunci ne. Sa albarka ma attajiranku, sa albarka ma masu kuɗinku, sa albarka ma 'yan siyasanku, sa albarka ma'aikatan gwamnatinku, sa ku sa ma 'yan wato manomanku albarka, ku sa ma 'yan kasuwanku albarka, sai albarka ya bi ku. Amma kowa in an bashi yana so ya zalunci, ya ɓoye, ya hana wani ɗan uwan shi, musulmi ɗan uwan shi, kai ko ba musulmi ɗan uwanka ba ma bai dace ka hana shi ba.
تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل.
Allah sarki.
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه. والله الغني وأنتم الفقراء.
Allah yana woni, yana muku gargaɗi, yana muku gargaɗi, ya ce kar wani ya zama yana rowa. Duk fa wanda ya hana wani abu fa, to bai hana wani ba fa, ya hana kanshi ne. Saboda akwai kyauta da nake bayar ma wanda yake bayarwa a lahira. To in ka hana wani, kai ma na hana ka wanda zan bayar a can. Wa man yabkhal fa innama yabkhal an nafsi, ya hana kansa ne. Wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
To duk wanda ya hana kanshi bakar rowa, to ya zama mai babban rabo. Wa anna Allaha yuhyil mauta, Allah ce ni zan raye mace ce. Wa ya gaya maka Mutumin da ya mutu zai mutu ya tafi da kwanon suga kabari. Kin taba gani an tafi da mai mutuwa wanda za sa ta kabari ta ce in na mutu ku sa mini mudun suga a kabari? A duniya ake bada suga, a duniya ake bada shinkafa, a duniya ake bada madara, a duniya ake shan Peak powder, a duniya ake shan Peak milk, a duniya ake shan Bournvita, a duniya ake cin gishiri, a duniya ake cin magi, a duniya ake cin jollof rice, a duniya ake cin water rice, a duniya ake cin macaroni, a duniya ake cin indomie, a duniya ake cin taliya, a duniya ake cin tuwon gero miyan kuka.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Akartani ila ajalin qaribin. Laula akartani, Allah ya ce wallahi in ga balbalin bala'i na mutuwa, spaghetti, shinkafa, a jo'ini su garo maɗo, sugan da ka aje, taliya da ka aje, indomie, koyi, Peak milk, Peak powder, wallahi baka iya cewa a bari zan kwashe. Ko bala'in duniya yanzu kun taba gani, ku tambaya ku ji girgizar ƙasa da ake yi a sauran ƙasashen nan, baka da iko ma ka ɗauki motanka. Belle ba sai ka ɗauki kaya ba ka saka. To ke kina da akwati ekola guda 15, wata akwatunan ta ma guda 25. To ina za ki je da shi? In kana da mota biyar, to ta ina za ka shiga motan ka gudu da su? Shi ma yana ta kai shi, wannan yana ta kai shi, wani direba za ka ɗauko ya zo ya tuka, shi ma yana da iyalai, yana da yan uwa. Ana farfajiyar kiyama. Laula akartani ila ajalin qaribin, Allah ya ce dan adam zai ce kai dan saurara min kaɗan. Gobe za mu tashi kisan Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya yi magana, zan kawo labarin in detail da suka tattauna da mala'ikan mutuwa. Ya ce to kai na ƙara maka kwanaki, a ƙara maka kwanaki, gaya ma Allah. Allah ya ce na ƙara mishi, ka faɗa mishi. Da aka zo aka gaya ma Annabi Nuhu, ya ce duk wannan kwanakin da na yi, ya ce to wallahi ina ganin kwanakin ma kamar in tashi daga inuwan nan in koma daga rana in koma inuwa, duka shekara 1700 nan, ya ce kamar in tashi daga rana in dawo inuwa, kama haka na ga shekaru. Akwai wanda suka yi shekaru wato 1000, akwai wanda suka yi shekaru 700. Daga ruwan dufana, daga nan ne shekaru ya fara ƙasa-ƙasa. Kafin ruwan dufana shekaru 700 mutum yake yi, amma da aka yi ruwan dufanan nan, to daga nan ne shekaru ya dawo ƙasa-ƙasa. Daga nan ba a sake samun mai shekara 700 ba. To ku menene ne kuke tattali yanzu? Sai masu kuɗi sun kawo muku, sun zo sun zuba muku a nan, sai su Dangote sun zo sun zuba, sai su Rano sun zo sun zuba, sai Buwa sun zo sun zuba, sai su waye. Ku ba za ku zuba naku ba? Su suna yin nasu. Mutum 500 ka ciyar da su, kai feeding ɗin mutum 500 is not easy. Sama da mutane za ka gani ana ci kullum ba. Kai yanzu in biredi za a saya dafa mutane, akwai wallahi in ka samu mugu mai cin abinci, na rantse biredi doso ɗaya in ya matse ta loma hudu zai mata, wallahi ya gama da ita. Baka taba gani mai cin mara biyu ba? Baka taba gani ba? Baka taba gani mace mai tada plate uku ba? Ba ku taba ganin mace mai tada kwanon sha na ruwa ba ta shanye ti duka ɗaya? Ba ku taba gani ba? Ba ku taba ganin mace mai shan 5 cl, 50 cl, 50 cl na Coca-Cola ta tada guda biyu? Ba ku taba gani ba? Da shauranku. Akwai bayin Allah suna taimako. To matsalan idan an kawo ana raba abun azumi, kada wani ya ɗiba biyu. Inda kana da shi ma ka raba ka bama wani, amma me zai kai ka ɗiba biyu ka hana wani? Wannan ba daidai ba ne. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya ba mu ikon taimakawa addini. Allah ya ba mu ikon taimaka ma al'umman musulmai. Allah ya ba mu ikon taimaka ma al'umman duniya. Allah ya ba mu ikon taimaka ma al'umman musulmai. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.